Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta sami madugun 'yan tawaye a Congo Bosco Ntaganda da aikata laifukan yaƙi da kuma laifuka akan bil'adama. Alƙalan kotun a Hague sun yanke hukuncin cewa Mr. Ntaganda ya aikata dukkanin laifuka 18 da ake tuhumarsa da aikatawa, da suka haɗa da fyaɗe da kisan kai da kuma tursasa wa yara shiga yaƙi. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
An sace shi yana yaro, sannan aka horar da shi ya zama soja. Lauyoyin Bosco Ntaganda sun nemi alkalai da kar su ɗauke shi a matsayin mugun madugun yaƙi, sai dai wanda yanayi ya shafa. An haife shi a cikin rikicin da ya haddasa asarar dubun dubatar rayuka. Mai gabatar da ƙara ta bayyana cewa wannan ba dalili ne na hare-haren ba sani ba sabon da ya aikata a lokacin da ya girma ba. Jerin tuhumar da aka yi masa ya kasance dogo kuma mummuna, wanda ya ƙunshi yi wa mata da 'yan mata fyaɗe ko kuma riƙe su a matsayin bayin da ake lalata da su, da kisan fararen hula, da tilasta wa yara 'yan ƙasa da shekara 15 aikin soja, da kuma amfani da su a fagen daga. Bidiyon da aka nuna a kotu sun nuna Bosco Ntaganda sanye da riga mai launin algashi yana tsima dakaru matasa a wani sansanin horaswa. A cikin watan Maris na shekara ta 2013, sojin iyaran ya yi watsi da matsayinsa ya kuma ba kowa mamaki ta hanyar miƙa kai ga ofishin jakadancin Amurka a Rwanda, sannan ya nemi a kai shi kotun laifuka ta duniya ta ICC. Shekara ɗaya daga nan an soma shari'ar, an kuma amince da mutane 2,000 da aka musguna mawa su shiga cikin shari'ar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na jin gurfanar da wannan kwamandan soja mai ƙarfin gaske zai kasance wani gargaɗi ga wasu. Shari'a za ta iya cin masu.
To shugabannin ƙasashen Afirka kuwa sun kaddamar da yarjejeniyar cinikayya mara shinge a ranar Lahadi, wacce idan ta yi nasara za ta haɗa kan mutum fiye da biliyan 1 a ƙarƙashin wata ƙungiyar tattalin arziki. An kaddamar da wannan yarjejeniyar a hukumance a wani taron koli na ƙungiyar ƙasashen Afirka AU da aka gudanar a jamhuriyar Nijar. Ga rahoton Halima Umar Sale.
Ƙaddamar da yarjejeniyar kasuwancin bai ɗaya ta nahiyar Afirka wani muhimmin mataki ne na kaiwa ga haɗewar nahiyar. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ce yarjejeniyar za ta zama wani yankin kasuwanci marar shinge mafi girma tun kafa ƙungiyar kasuwanci ta duniya. Manufar ita ce ta ƙara yawan kasuwanci matuƙa tsakanin ƙasashen Afirka, abin da wasu sharuɗa da aka gindaya ke jawo masa tarnaƙi. Najeriya ta fice a ƙurarren lokaci game da damuwar cewa yarjejeniyar za ta sa ƙasar ta zama wani wurin jibge kayayyaki. To amma abin farin ciki ga ƙungiyar Tarayyar Afirka, sanya hannun da shugaba Muhammadu Buhari ya yi da ya saka ƙasar wadda tafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar cikinta. Babban mai sasantawa na ƙungiyar ta AU ya bayyana dalilin jinkirin sanya hannu.
The level of knowledge was low.
Babu masaniya sosai akan batun, don haka abin da dole muka yi a matsayin Najeriya abar gwajin, mu, wajen jagorantar tattaunawar, an cimma matsaya don haɓaka ilimin dukkanin manyan masu sasanta batun kasuwancin.
And so what we had to do, we Nigeria in the case, in shepherding the negotiations to conclusion, was to build capacity to raise the level of knowledge of all the chief trade negotiators.
Ina jin wannan shi ne ƙalubale mafi girma.
Sai dai wasu manyan 'yan kasuwan Afirka da shugabannin masana'antu sun ce idan ba a warware wata damuwar da ta rage ba, yarjejeniyar za ta iya zama wani mafarki na daɗaɗɗen lokaci.
A halin da ake ciki yanzu, don sa yarjejeniyar ta yi aiki, muna buƙatar samun muhimman ababuwan tafiyar da rayuwa. Zai ƙara zama da tsada mu yi kasuwanci a tsakaninmu.
Muna buƙatar samar da horon da ya dace, kuma muna buƙatar samar da kuɗi ga masu tsare-tsare da ke tasowa. Ba za mu iya yin wani abin kirki ba idan babu kuɗi, idan ba za mu iya saka jari akan matasa da mata ba.
Ko da yake an soma yunkurin cire shingayen rashin bayar da kuɗin fito tsakanin ƙasashen da suka sanya hannu a yarjejeniyar. Ƙungiyar ta AU ta keɓe ranar 1 ga watan Yulin 2020 a matsayin ranar da za a soma kasuwancin bai ɗaya.
What it means on that day is that all the goods and services that
Abin da zai faru daga wannan rana shine cewar dukkanin kayayyaki da ayyuka za su samu damar wucewa ba tare da kuɗin fito ba a ko'ina a cikin kasuwanni.
will be able to move duty free across the market.
Hukumar Tattalin Arziki ta Majalisar Ɗinkin Duniya kan Afirka ta yi kiyasin cewar yarjejeniyar na da zarafin bunƙasa kasuwanci cikin Afirka da kashi 53 cikin 100. A halin yanzu, kasuwanci a tsakanin ƙasashen Afirka kusan kashi 16 ne cikin 100, sakamakon kuɗaɗen fito da kuma sharuɗɗan da ake gindayawa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni na cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa za ta rage yawan sojojinta a Yemen.
Inda yaƙin basasar shekara da shekaru ya kashe sannan ya jikkata dubun dubatar mutane. An ambato wani babban jami'in Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan yana cewa ƙasar za ta koma tattaunawa a maimakon amfani da ƙarfin soji wajen samar da zaman lafiya a Yemen. Mai magana da yawan majalisar dokoki a Ghana kuwa ta ce an jingine batun nan na kashe dala miliyan 200 domin gina sabon zauren da 'yan majalisar za su rinka tafka muhawara a cikinsa. Jami'ar ta shaida wani gidan rediyo cewa babu dalilin gina zauren a yanzu. Batun gina sabon zauren da ya fuskanci kakkausar suka daga 'yan ƙasar tun bayan da aka gabatar da shi a watan da ya gabata. To, Afirka ta Kudu na fuskantar wata matsala, biranen ƙasar na fama da ƙarancin wuraren binne mamata, ta yadda a yanzu birnin Johannesburg ke buƙatar magidanta da su duba yiwuwar yin wasu abubuwan kamar ƙona gawa. Amma yanzu masu harkar gine-gine na sayan fili da kuma sayar da rukunin gidaje na zahiri domin samun wurin binne mamata, amma masu hali. A yanzu dai akwai sabbin makabartu masu tsaro da layin intanet na Wi-Fi a cikinsu kyauta da kuma lambuna masu shuke-shuke, amma fa idan har za ka iya biya. Ga rahoton Aishatu Musa.
Jama'a Afirka ta Kudu na daɗa ƙaruwa. Mutane na ta sayan gidaje domin iyalansu. To amma wasu kuma suna sayan wata kadara ta daban, wato makabartu domin masu hannu da shuni. Kakar kamfanin ginin Calgro M3 mai zaman kansa ta yanke saƙa yayin da yake ƙara samun kasuwa a makabartunsa da ke faɗin Afirka ta Kudun. Akwai na'urorin tsaro na zamani a makabartun da kuma lambuna masu ƙayatarwa akasin kusheyin hukuma.
Mun gano cewa ana buƙatar makabartu sosai a Afirka ta Kudu. Har yanzu muna yin jana'iza da yawa a al'adance, to amma saboda rashin isassun kuɗaɗen kula da kusheyin hukuma, akwai buƙatar a sake girmama matattu a makabartu.
A nan sai mai hannu da shuni ke iya sayan kabari. Mafi arha ya zarta dala 600,000 na Amurka, mafi tsada kuma na iya kaiwa dala 25,000 bisa la'akari da wurin da kabarin yake da kuma yadda aka ƙawata shi. Makwantai na ƙarewa a Afirka ta Kudun, don haka ne waɗannan makabartu masu zaman kansu ke jan hankalin masu hannu da shuni.
Na sayi wurin ne saboda akwai kwanciyar hankali. Idan ka binne ɗan uwanka, kana son wurin ya kasance da salama, ta yadda idan wata ran ka sake ziyartar kabarin, za ka ji cewa akwai kwanciyar hankali.
Yayin da masu arziki a Afirka ta Kudun ke saka jari a irin waɗannan kadarorin, waɗannan kaburburan da aka ƙawata da duwatsu na jiran gawarwaki.